Jama'a masu kallon wannan kafa ta talabijin ta ɓangaren Zima Manoma Rediyo da TV. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka kuma sannunmu da saduwa a cikin wannan shiri wanda a ciki muke tattaunawa ko kuwa za mu riƙa tattaunawa dangane da al'amura muhimmai waɗanda suka shafi harkar kiwon kaji a cikin wannan jiha tamu mai albarka, wato jihar Katsina. Wanda kuma a wannan shiri kacokan zai riƙa duba ne game da al'amura waɗanda wannan ƙungiya, sannan ƙungiyar nan ta masu kiwon kaji, ƙungiyar masu kiwon kaji ta ƙasa reshen jihar Katsina take yi domin kyautatawa da kuma inganta yanayin wannan sana'a a dukkanin lungu da saƙo na wannan jiha. Kuma a yau a cikin shirin a wannan zama ina tare da shugaban wannan ƙungiya na reshen jihar Katsina gaba ɗaya, wato Alhaji Musa Rabo Dan Hassan, wanda da shi ne yau za mu tattauna. Ranka daɗe. Barka da wannan lokaci.
Alhamdulillah.
To, a kiwon kaji dai, ciyaman, za mu iya cewa ba bakon abu ba ne ba, sai dai a iya cewa kullum tahiya ake, abubuwa na caccanzawa, wanda kuma canjin da ake son gani so ake a ga canji na ci gaba, ba akasin haka ba. Kafin mu shiga takamaimai yadda abubuwa suke gudana a cikin wannan ƙungiya taku da ma irin ƙoƙarin da kuke yi, na san masu kallo da yawa suna jin wannan suna, amma kila wani wannan ne karo na farko da yake ganin Musa Dan Hassan. A taƙaice, menene za ka gaya mutane a matsayin tarihin rayuwarka?
To, jama'a, assalamu alaikum. A taƙaice tarihi na ni, an haife ni a hijira 1968 a garin Kaciya, a ƙaramar hukumar Kaciya ta jihar Kaduna. Mahaifina ya zauna a can, a can aka haife ni. Na yi primary school a garin Ɗan Hassan a ƙaramar hukumar Kura ta jihar Kano bayan rasuwar mahaifina. Daga nan kuma na tafi makarantar secondary school ta Kaciya, na kammala a 1987. Daga nan na wuce kwalejin aikin gona da lafiyar dabbobi da ke ƙarƙashin Jami'ar Ahmadu Bello a nan Mandarar Kaduna. Na yi shekara 3 na kammala, sannan kuma na ci gaba da karatu a makarantar lafiyar dabbobi da ke can Vom a Jos, jihar Plateau, daga 1992 zuwa 1994. Na kammala, aka turo ni a bautar ƙasa a nan Katsina. A wannan shekarar na zo ne bautar ƙasa da tare da Ministry of Agriculture. Bayan na kammala kuma na shiga harkokin kiwo da magungunan dabbobi da sauransu. Daga nan kuma na ɗan ƙara koma Jami'a Ahmadu Bello da ke Zaria, na ƙara karatu. To, ya karatun da muka yi kenan a cikin hukuncin.
To, alhamdulillahi, Alhaji. To, wannan sana'a ta kiwon kaji, farko lokacin da na ɗauko shimfiɗa ya ce ba baƙuwar sana'a ba ce ba, domin tun can, tun kayan a ce ana kawo wasu tsare-tsare na zamani, zaka iske a ƙasa Hausa mutanenmu akan ce barin so kaza ɗaya ko biyun aji don in kiwata saboda gaba da makamantan wannan. A taƙaice, me za ka so ka gaya ma mutane wanda za ka so su ƙara fahimta akan ita kanta wannan sana'a ta kiwon kaji?
To, jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda mai gabatarwa ya batun mahimmancin kiwon kaji, to ya kyautu mun ƙara fito da abin fili don jama'a su ƙara fahimta. Kiwon kaji abu ne mai faɗi, ya danganci ga wani fanni ka ɗauka. Akwai kiwon kaji da ya shafi masu kwai, akwai wanda ya shafi broilers, akwai kuma wanda suke na tattabaru, akwai wanda suke na talotalo, akwai na zabi, akwai kuma za ka haɗa wasu za ka sun haɗa da su irin waɗannan ɗin. Dukkan su mun ɗauke su masu kiwon kaji, kuma dukkan members ɗinmu ne. To, a sanin kowa ne, kaza tana ɗaya daga cikin dabbar da take ba wa ɗan adam protein da in ka je asibiti a ce yau ka je ka sinadari na musamman na mai gina jiki. So daga kaza ake samu, a samu namanta, ta ba da kwai. Sannan kuma kaza tana ɗaya daga kiwon kaza yana ɗaya daga cikin ɓangaren da ke samar da aikin yi ga ɗumbin jama'a a inda mutum yake da jiha gaba ɗaya da kuma ƙasa baki ɗaya. Ɓangaren kiwon kaji Ina ɗaya daga cikin ɓangaren da yake samar da taki. Taki da ake noma a gona. Yawanci da ɓangaren kiwon kaji suka dogara don samun takin da za su yi amfani da shi a gonakinsu. So waɗannan kenan. Sannan kuma kiwon kaji, in ka ɗauke shi ta babban ɓangare, yana ɗaya daga cikin ɓangaren da ke samo wa ƙasa GDP da ake magana a kai. Saboda me? Za ga cewa in ka koma statistics, za ga ce abin da ɓangaren kaji ke badawa yana ya kuma wasu ɓangarori da yawan gaske ba da wannan GDP da na tattalin arzikin ƙasa. So da haka nan ɓangaren kiwon kaji ba ƙaramin ɓangare ba ne, sai dai kawai wanda bai sani ba.
Na'am. To amma Alhaji, menene wani ƙoƙari kuke yi to a ƙungiyance, ganin cewa wannan magana da kai magana ce mai matuƙar tasiri da muhimmanci? A ƙungiyance me kuke yi wajen ganin jama'a sun gamsu da ainihin wannan mahimmancin abubuwa da kai bayani na ganin cewa an gyara daga yadda ake yi a gargajiyance domin akalla a ci wannan riba wanda yanzu kake magana?
To, a ɓangaren kiwon kaji, kamar da na bayani a bayan nan, muna ƙoƙari ta kiran membobinmu daga ƙananan hukumomi da sauran ƙauyuka. A shekara mu zauna da su, a kirawo masana akan wannan ɓangaren, su zauna su gaya mana wasu abubuwa waɗanda ko mun sani ko kuma ba mu sani ba. Mu da ke ɓangaren mu ne wataƙila mun sani, to amma kuma wasu membobin duk ba su sani ba. So a shekara muna kan kira wannan. Kana kuma in akwai wata matsala, za ka ga cewa muna da lambobin mu a buɗe take. Ko da yaushe kake son ka sami abin da ya shafi labarin abin da ya shafi kajin ka, za ka kirawo a yi maka bayani, ko a ce ka ɗauka daga nan ka je guri kaza, ka je ka samu masani ya baka shawarar da ta dace. So duk ta wannan ɓangaren muna yin wannan. Sannan kuma akwai taro da za ka ga cewa ake yi na ƙasa baki ɗaya. Yanzu ma in Allah kai mu sati mai zuwa zan tafi, za a yi shi a can a Abeokuta. So duk wani mai kiwon kaji a ƙasa baki ɗaya, a nan muke taruwa mu tattauna ta yadda za mu ci gaba da harkokin namu na kiwon. Sannan kuma akwai wanda ake na duniya gaba ɗaya, a shi a America ake yin sa a January duk shekara. To Duk farkon shekara na kowace shekara.
Farkon shekara.
So duk ana yi. Kuma ni dai zuwa na wajen uku gurin. Akwai kuma wanda muke sa rai bana ma in Allah taimake mu za a sake komawa. So duk anan ake ƙara samu wasu hanyoyin da dabaru na inda ake ƙara kiwon kaji, saboda su can sun ci gaba fiye da mu a nan Afirka. Eh, gaskiyar magana ba a haɗawa. So kaji yanda muke ƙoƙarin
Wajen ganin an kawo gyara. To ta fuskar tsaftace ita sana'a fa, domin zaka iske kila ku kuna ƙoƙarin ku kawo gyara nan, kuma kila wasu na nema ko abin ya zama baraka ko kuma rashin samun haɗin kai. Ya kuke ƙoƙarin ganin kun daidaita sahu don a kawo tsafta a cikin ta ya sana'a?
To ka san inda duk kake da ɗan adam, aka ce akan samu wasu wake ɗaya ya ɓata gari da sauransu. So wannan wani lokaci za ka sani, wani lokaci ba za ka iya sani ba. Misali, za ga cewa lokacin da ba mu ɗauki lokacin ciwo da yake samun gonakan kaji, musamman ciwon na muran tsuntsaye. So a lokacin da wancan karan gwamnati na taimakawa, in Allah Ubangiji ya sa wani abin ya shafe ka, za ga cewa za ta samu dan abu dan ba mutum dan ai cushioning effect na abin da ya same shi. To wasu sukan kawo abin da wuri su sanarwa ƙungiya, ƙungiya za ta yi ƙoƙari ta sanarwa gwamnati a guri kaza akwai matsala da sauransu. To wasu kuma ba za su sanar ba sai abin ya ɓaci, sannan daga baya mu samu labari. To a wannan abin bayan da zamu yi, dole sai abin da su hukumomi suka ya dace su yi a kai, to sannan sai su ji.
Na'am. To ai ka ma yi wata magana a Alhaji, inda kake magana cewa magana mura tsuntsaye ɗin nan, ina ganin ko da minti 2 ne ya kamata a ɗan yi magana a kai. Akan samu gurguwar fahimta musamman daga ɓangaren mutane da su kansu masu sana'ai, cewa kamar wani zagon ƙasa ne ko na siyasa ake zuwa da shi, kawai a zo gonar mutum a ce kamar kajin shi sun samu matsala don a kawo mai cikas ga kasuwa. Me zaka so jama'a su fahimta kan ainihin wannan larura?
Gaskiyar magana, wannan lalura cuta ce da take kama tsuntsaye. Kuma wannan cuta za ga cewar in ta kama su, fi sabilillahi ana asara ba ɗan kaɗan ba. So ba wai maganan a ce wani ne ya kawo maka ba, a'a, cuta ce da take kama tsuntsaye, kuma mun santa, an san da ita, an san kuma a hanyoyin da ake bi a samu sauƙinta.
Mun gaya, sun sani akwai feshi da ake yi, akwai hana mutane shigowa gonakai da sauransu, saboda cutar akwai wani ƙwayan cuta da ake cewa virus, shi ke causing ɗin wannan abu. Kowa ya san da wani abu. To don haka nan kai tunanin wai wani ne ya kawo maka, gaskiya magana ba haka ba. Ne ciwo ne na tsuntsaye, kuma Allah ke kawo shi.
To ai Alhaji, da yake abu ne wanda yake zai riƙa tafiya, ba zaman kenan ba, ba an yi an gama kenan ba. Wannan fara muka yi, wani lokacin mun sake zama kuma za mu duba, sai mu dasa daga inda ya kamata, inda za mu so jama'a su fahimta game da kukan kwa kungiyance da kuma ita kanta sana'ai. A nan ina godiya ta musamman da shigowa ɗakin mu na gabatar da shirye-shirye. Masu kallon mu, wannan shiri ya zo muku ne daga ɓangaren TV na kamfanin nan na yanar gizo, wato Zima Manoma Rediyo da Talabijin. Muna fatan an ji daɗin kasancewa da mu, sai kuma a tare mu wani lokacin, muna nan dawowa ɗauke da wani sabon shirin.